To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kamar yadda muka bayyana kafin tafiya hutun, a yanzu mun karɓi bakuncin Comrade Muhammad Awal Gombe, wanda mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum, sannan kuma dan gwagwarmaya a musamman da arewacin Najeriya don ganin cewa al'amura sun tafi yadda ya kamata. To a Comrade, barka da shigowa. To, masha Allah. Ga labarai da dama da muka karanta wanda ke nuna, mu fara dai da maganar wannan zanga-zanga ta ƙungiyar kwadago wanda ta fara da nufin kwanaki 2 wanda za su kasance gargaɗi ga gwamnatin tarayya. Da farko ta buƙaci naira miliyan 1 a mafi ƙarancin albashi da za a biya. Wannan ita ma da kanta ta ga cewa ba zai yiwu ba, ta sassauto daga wani, amma dai ta ce dole ne a kawo ƙarshen wahalhalun da ɗan Najeriya ke fuskanta. Wasu kuma a gefe guda suna ganin waɗannan 'yan kwadago ma duka 'yan amshin shata ne na gwamnati, kamar dirama ce ake shirya wa al'umma, a je a yi zama a ce an tashi dutse hannun riga ba a cimma. Kai ya kake kallon irin wannan gwagwarmaya, kai ma kamar?
To assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
So ni abin da nake gani, Malam Umar, wato wahalhalun da ake ciki yanzu a Najeriya ya kai intaha.
Gaskiya ne.
Ta yadda kamar yadda wasu gidan jaridu suka ruwaito cewa tun kafin dama su ƙungiyar kwadago su fara wannan batun zanga-zanga din, wasu jihohi da yawa
sun fara.
Sun fara. Kuma haka zalika wasu wurare sun fara buge motoci suna ɗiban abinci.
Gaskiya ne sosai.
To ko ma amshin shata ne, ko ma wato da gaske suke yi, wato abin da ake so a cibin din shine gwamnati ta shigo cikin wannan lamarin, saboda wahalhalu da 'yan Najeriya suke ciki ya yi yawa. Wato idan ka ga ko kana bin social media, kana gani yadda wato abubuwa suke wakana, kai abun sai ka kaman kai in fa gwamnatin bata shigo da gaske ba fa, za a iya samun matsala sosai, saboda an kai ga an fara tare mutane, ana buge su, ana ƙwace musu kayan abinci. To shi protest dama ai wato ba wani abu ba ne sabo. Duk da dai mu ko in ce mu 'yan Afirka, shugabanninmu sun iya ba da protest, amma protest hanya ce mai kyau ta misali za a nuna wato rashin goyon bayan wani abu ko kuma yunkurin kawo canji a wani abu.
Yau to da kace an ki karɓa, sai wasu suke ganin cewa ai a tarihi Najeriya ba da taɓa cimma wani abu ma ta dalilin zanga-zanga ba, watakila illa 'yan SARS kawai da ake kafa misali da shi.
To haka ne, amma ai misali ba zai tashi ga cewa wannan hanyar ake bi a sauran sassan duniya domin kawo misali maslaha ko samun wani sauyi ba. So ba zai yiwu misali a ce dan adam ya shiga matsin rayuwa, ya shiga halin wayo ne Allah, kuma a ce babu wata mafita da zai samu.
A buge shi,
a hana shi kuka. Sannan yanzu idan bai fitan yayi ba, ya zai ta ya za a iya nuna cewa fa lalle ya sha wahala, yana neman sauyi, yana neman taimako, idan bai fita wannan zanga-zangan ba? Yanzu na zauna, ok, ka zauna a gida ka yi shiru ka yaɗa baki, to sai ka mutu ma wani bai san ka mutu ba. Gwamnati ba ta san ma cewa eh lalle ana wannan yunwa ko na, saboda ka san manyan nan suna wannan corridor din, su ba su san abin da yake faruwa They don't know.
a waje ba.
Ba abin da suka sani. Kawai kullum na fito office, colleague ina zan gani, in na koma gida, family na zan gani. A to kuma yaushe na ido talaka da har zan gane cewa wane yau ya wuni bai ci abinci ba, bai ci da safe, bai ci da rana ba, kuma daren ma zai je kwanta haka, ta ya zan sani? So wannan zanga-zanga shine hanya tilo da talaka zai yi expressing wato abin da ke damunsu domin ganin gwamnati ta shigo domin a samu sauyi a cikin wahalar rayuwar da ake ciki a Najeriya yanzu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To mu je ga wannan rahoto na shi Oronsaye. Bayan shekara 12 da kafa wannan kwamiti, da kuma kwamitin ya ba da rahotonsa ƙarƙashin shi wannan tsohon shugaban ma'aikata, wanda za a ce kwararre ne, ya san ciki da wajen aiki ba na wasa ba, kuma tuni dama kwararru sun yi ta cewa me zai hana Aiwatar da wannan kwamiti, me zai hana, me zai hana? To yanzu shi shugaba Tinubu ya amince da aiwatarwa, amma fa akwai gagarumar matsala domin za a haɗe ma'aikatu waje guda, kuma a dalilin haka za a rasa ayyukan yi, amma duk da haka kuma za a rage tsadar gudanar da gwamnati. Kai ya ka kalli wannan rahoton a taƙaice?
To, wato kowane abu, Wala Umar, yana da wato advantage ɗinsa da disadvantage.
Da disadvantage.
To amma a zahiri halin da Najeriya take ciki, in particularly idan muka kalli matasa a Najeriya. To matasa dai kowa ya sani babu aikin yi. Ƙasar nan gata nan ba gata can ba. Abubuwa da yawa kan faru. Kuma shi talaka abin da yake buƙata shine wannan sauƙi, wannan tallafi shi yake buƙata. Yanzu misali idan aka merging, yes, merging na da kyau in the sense that za a rage cost. Saboda wasu ma'aikatun ba abin da ake yi.
Gaskiya ne.
Ba aikin komai. Kawai zuwa ake ana shi ne kawai, ba abin da ake.
Kuma overstaffing.
To amma kuma at the same time a yanzu irin wannan lokacin, a wannan halin da ake ciki, idan ka kori mutum a aiki sai ya kenan?
Ma'aikata sun wuce ka'ida. In ka kori mutum daga aiki.
Sannan fa ka gane wannan hatta fa shi insecurity na da alaka da rashin ayyukan yi.
Rashin aikin yi, gaskiya ne, gaskiya.
Yanzu idan ka kori mutumin da yake da ilimi, ya san kaza, ya san kaza, ya san kaza, dole fa zai nemi mafita.
Zai nemi mafita.
Ba in wani ya yi haƙuri ya kwana da yunwa, wani ba zai haƙuri ya kwana da yunwa ba, musamman wanda ya ɗan saba lasawa.
Gaskiya ne.
So gaskiya wato idan aka yi dubi, ko da wannan abun yana da amfani misali, amma gwamnati ta yi haƙuri ba a irin wannan yanayin da ake ciki ba.
Na'am.
Saboda yanzu yanayin da ake ciki, wato wanda yake complain din, wato in ka gan shi sai ya baka mamaki, sai ka ga a'a, wannan ai wani mutumin ne da yake dan misali yake karɓar wani ɗan kaso mai tsoka na salary, amma in ka ji kukan da yake sai ga iwa ba abin da yake, kamar zaman banza yake. To ina ga ma wanda ba aiki kuma wani ɗan ƙaramin ma'aikaci da salarinsa bai wuce 30,000, 40,000 ba. To yanzu ka ɗauke shi ka kore shi aiki, da shi da iyalai ya yaya a wannan stage da ake?
Babban ƙalubale. Wasu ma na ga suna cewa gwamnati tana aiwatar da abin da ta ga zai mata sauƙi ne. To wannan kuma sauƙi ne a ciki.
To wannan ita zai wa sauƙi, ba 'yan Najeriya ba.
Eh.
Ai kamar subsidy ne. Yanzu da aka cire subsidy, su ake kuka?
Ita zai wasu.
Gwamnati na kuka ne? Kuɗin da aka tattaro dalilin wannan subsidy, shi talaka ya gansu ne? Ka ɗauki mutumin da yake karkara, shi akwai wani bayanin da za ka gaya masa cewa an cire subsidy nan saboda za a yi kaza, a tara kuɗin, a yi kaza, a yi kaza.
A babu, ba zai gane, ba zai gane.
Ta yaya za ka gaya masa wannan magana?
Ai bai gani, bai gani ba ma.
Shi bai ma san wannan abin da ya sani, kawai zai hau mota zai je kaza, ko zai sayi fetur a mashin ɗinsa, a ce mai fetur ya kuɗi ya ƙaru, wannan shi ne tashin hankalinsa. Amma maganar wai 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 misali an cire subsidy don kaza kaza, talaka shi bai san da wannan ba. Kawai talaka abin da ya sani shine wato ya samu sauƙin rayuwa, yadda zai ci abinci, ya je makaranta, ya je asibiti. Shi ne bai abin da talaka yake so. Bai ce iya son wani extra abu na jin daɗi da yayin da yake hango manyan ƙasar nan suke ba, ba shi yake kallo ba. Yadda zai ci abinci ya rayu a ƙasar shi ne abin da yake kallo, wanda kuma har yanzu a Najeriya wannan abin yayi karanci, bai samu ba. To sannan kuma a ce shi talaka ba zai fito ya wato ainihin ya nuna wato damuwarsa domin ganin gwamnati ta shigo ciki ba. So gaskiya wannan merging ma'aikatu a cikin wannan halin da ake ciki, gaskiya wato wani abu ne da yake kawo barazana gaskiya wa wato har rayuka, saboda yunwa na kashe mutum. To mutum ka hana shi aiki, yau bai ci ba, gobe bai ci ba, ai kuma shi kenan an samu rashin lafiya sai abu ne.
Amma comrade, baka ganin kamar laifin attajiranmu ne? Domin dama ko a ƙasashen da aka ci gaba ma'aikatun gwamnati fa ba wai wani tasiri suke da shi ba, kamfanoni ne. Me zai hana a yi irin tsarin nan na Julius Nyerere na ƙasar Tanzania, wanda ya yi ahuwa ga barayin gwamnati, amma ya ce kowa ya dawo da kuɗin da ya sata daga wata ƙasar ya dawo ya kafa kamfani don 'yan al'ummar ƙasar su samu ayyukan yi? Kamar lokaci bai yi ba da za a kalli irin waɗannan abubuwan su ma?
To wato Najeriya ce da 'yan Najeriya. Wato yanzu in kana maganar masu kuɗinmu, particularly inda muke rayuwa arewacin Najeriya, wato in ka duba abun kai ne.
Ta yadda za ka ga mai hali a wuri, a anguwa, a gari, amma bai tare wani abun ba,
Lallai.
bai tare wani abu ba.
Mm.
Kamar yadda kake faɗa, a wasu sassa, a wasu wurare, wasu ƙasashe ana samun haka sosai.
Mm.
Ɗan gari ne zai zo ya yi kamfani ya ɗibi dubbannin ma'aikata.
Mm.
Amma a Najeriya fa ba haka ba ne.
Mm.
Mutum da ya samu kuɗin sai ya gudu, sai ya je wata ƙasa, sai ya investing a can.
Sai ya wuce da su. Mm. Mm.
To wannan abin da ka kawo cewa ka faɗa cewa amma da gaske ne, policy ne mai kyau in har 'yan Najeriya za su investing a Najeriya, which is very difficult.
Me matsalar to?
To wato kuɗi ne aka sace su.
Mm.
An saci kuɗi kuma kowa na tsoro, wato wani abin da ya sata ɗin ya wuce kima, ya wuce hankali, ta yadda idan ya fito yau to amma ahuwa.
Mm. An san dai albashinsa, an san inda ya yi aiki da inda ya yi aiki, an san albashinsa dai ba zai tara masa wannan.
Ba zai yi ya tara masa wannan kuɗin ba.
Mm.
Ai su ma suka fi yawa a madafan iko da ake ciki, saboda idan kaga aka gaya ma mutum abin da ya mallaka, aka gaya ma ofis ɗinsa da salarinsa, za ka yi mamaki, saboda suna satan kuɗi maƙudai.
Mm.
Amma idan misali da gaske ne, idan gwamnati za ta yi ahuwa waɗanda suka saci kuɗinta, sannan su zo su buɗe kamfanoni, a ce akalla kowane state, akalla a kowane state za a iya samun kamfani biyar wanda zai zuwa 10, wanda zai iya ɗiban matasa aiki.
Mm. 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 Zuwa 10. Mm. Mm.
Mutum misali ka ce a kowane gari a rage matasa marasa aikin yi 2,000, ai an samu sauƙi.
Mm. Mm. An samu ƙwarai kuwa.
Misali yanzu tunda misali ka ce yanzu kaso 80 na wannan harkokin ɗauke mutane da ake banditry ɗin nan matasa ne.
Mm. A sosai ma.
So idan misali matashi yau ya tashi da safe ya san inda zai je, misali iya da ma'aikatan da zai je ya samu kuɗi 1,000, 2,000, 3,000, misali zai je ya dawo a wata yana da wani kaso.
Mm. Mm.
A to me zai sa ya ɗau kansa ya kai daji, ya zauna a daji, ya ci gaba da rayuwa a daji ana farautar rayuwarsa?
Ba dalili. Eh, gaskiya ne.
To wannan rashin ayyukan yi da rashin investing na mutanenmu a Najeriya ya ƙara ta'azzara insecurity a Najeriya, saboda talaucin nan da yunwa ɗin nan shi kan sa wasu in suna yi don wani manufa ne ko wasu dalilai ko wasu suka sa su, amma fa wasu suna yi don yunwa ne, saboda in misali aka kama su ko ana hira da su, za ka ji yadda suke faɗan irin waɗannan maganganu.
Mm.
So gaskiya ya kamata gwamnati ta yi dubi akan irin wannan policy ne mai kyau yadda ka faɗa da misali in za ta iya ahuwa din ta zauna da su, ai barayin an san su ba ba a san su ba, a zauna da su akan teburi a tattauna da su.
Mm. Mm. Mm.
Kowane state akwai barayi, ba barawo ba, barayi kowane state akwai su wanda an san the looted money, so sun saci kuɗi.
Mm. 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 Sun saci kuɗi.
So a zauna da su, ai ba wani abin kunya ba ne, ana buƙatar gyaran Najeriya ne. Nawa aka kai EFCC suka zo suka kama, aka kai su kotu?
Mm.
No, ba wani abin kunya ba ne. Ku zo ku kuɗin ba mun ce za mu karɓa ba ne, ku zo ku investing, ka je garin ka kamfani kaza, a kamfanin shinkafa ne, kamfanin ino, a bubbuɗe.
Amma ku zo ku yi kamfan.
Idan aka bubbuɗe za a samar da sauƙin rayuwa, shi abincin zai zama ya yi sauƙi a wannan yankin, matasa sun samu aikin yi, to ai an rage abubuwa da yawa.
Mm. Mm. Gaskiya ne. To Allah ya sa watakila shugabanni su yi la'akari da wannan. Mu je ga maganar custom ɗin nan, an samu hasarar rayuka. Wani ko wata jarida a nan da muka karanta ta bayyana cewa mutum 7 suka mutu. Amma in ka kalli social media, kafofin sada zumunta, za ka ga wasu suna faɗin alƙaluma ba na fitan hankali. Koyaushe dai gwamnati tana rage alƙaluman mace-mace watakila don a daidaita al'amura. Wannan tsari da custom ta fito da shi, bata san cewa za a samu irin wannan turmutsitsi din ba saboda halin da ake ciki, bata ɗau matakai ba sai da aka fara mutuwa za ta dakatar da shi, kuma yanzu ta dakatar da shi, shikenan ya za a yi da abincin? Ko me kake ganin kai an taɓa samun irin wannan a wajen ɗaukar ma'aikata na immigration, mutane da dama suka mutu, ba a yi tanadin komai ba, aka buɗe stadium, mutane suka yi ta shiga, aka je aka yi ta mutuwa da dalilin neman aiki, kuma har yau ba abin da aka yi akan wannan matsala. Ya ka kalli wannan na kwastam ɗin?
To wato misali gaskiya in dai ya tabbata mutane wasu adadi sun rasu ko sun mutu a wannan turmutsitsi na neman, babu tsari.
Mm. Mm.
Inda an yi tsari da hakan ma ba zai faru ba. Ya kamata matsayinta na wato babbar agency a Najeriya wanda take da ƙwararrun ma'aikata, ya kamata ne a ce sun yi tsari ta yadda za a zo misali a sayi abincin, tunda saya ake.
Eh, saya ne.
Abinci ne na 'yan Najeriya wanda suka shigo da shi misali ba bisa ka'ida ba.
Aka kama.
Aka kama, sannan aka zo ake sayarwa 'yan Najeriya. To ai abin bisa tsari misali. Ya kamata zuwa yanzu misali an san yadda, misali in ma online za a yi, in ma za a zo misali ƙato bayan ƙato sai a yi shi bisa tsari. A kati ne mutum zai je ya saya a wani wuri, ya zo da abin a hannunsa, a ɗau abincin a bashi. Ka zo ga nuna katin ka wuce, ka nuna ai gashi nan na biya, je ka ɗauka. To amma yaushe ne za ku zo ku tara mutane su kewaye wuri, kowa da kuɗinsa a hannu ko wani abin da kamar, dole za a samu turmutsi ganin halin nan da ake ci. Kowa yana da buƙatan a ce ya samu wannan abincin domin ya rage radadi. Wani ya kwana kaza bai ci abinci, wani ya kwana kaza, dole za a yi wannan turmutsi din domin ganin kowa ya samu wannan.
Gaskiya ga suna.
Amma da an yi tsari da hakan ba zai faru ba.
Ba an yi tsari abu zai.
Kuma ba an yi tsari ya za a iya faru? Kamar misali yadda na ce, in misali wani wuri ne zaka je ka biya, akwai wani office in particularly da zaka je, misali tunda 10,000 ake sayarwa, ka je ka ba 10,000 ga ba kati, ka zo ofishin custom ka nuna katinka, gashi na biya, ka shiga ka ɗau buhunka ka yi gaba. I think ba wani, ban ga alaman za a samu wani matsala ba a dai idan suka yi irin wannan tsari din. To amma wannan rashin tsarin kan ko gobe za su yi, za a iya samun the same problem in dai ba za a tsara ba.
Gaskiya ne. To ga matsalolin namu dai suna nan, daga wannan sai wannan sai wannan. Akwai kyau ga jaridun da muka karanta. Mu kalli batun juyin mulkin nan da ake ta cewa akwai yiwuwar a yi juyin mulki a Najeriya. Sojoji kullum wannan sanarwa ita ce ta kusan uku ko ta huɗu da suka yi ta fitarwa akan cewa babu magana juyin mulki a Najeriya. Me yasa mutane suka zaƙu a koma mulkin soja? In ka je teburin mai shayi za a ga mutane suna wannan magana. Amma a yadda dimokuraɗiyya, masana dimokuraɗiyya suke cewa mafi kyan nagartan mulkin soja, mafi munin mulkin dimokuraɗiyya ya fi nagartaccen shugabanci na soja. Da ire-iren waɗannan kalamai, duk da ya ga wasu suna cewa ba su yarda da wannan kalma ba, amma shin a irin wannan halin idan sojan ya zo, ka san waye zai, sannan kuma da dikiri zai zo, in ma fatan ake, me alfanun juyin mulki a daidai wannan gaba da Najeriya take ciki a yanzu?
To Malam Umar, wato wai idan duka ya yawa kuma wai wanda ya faɗa ruwa ko
Takwabi ka miƙa masa, eh.
zai kama, zai yanke shi, zai ji zafi. Amma to wato ɗan Najeriya especially da ka ce wato tattaunawa a majalisu ko kuma a teburin mai shayi ko wani abin da ya kama da haka, wato mutane sun losing hope.
Ba su da wata wannan.
Babu akan demokuraɗiyya, sun losing hope. To shine ake wannan tunanin cewa ai soja ya zo, soja ya zo, especially kuma da gaske waɗanda ba su san mulkin sojan ba misali. To dole wannan tunanin ya ringa zuwa cewa tunda ai an san soja faɗa da cikawa ne, irin wayannan taken da kaza kaza kaza, soja faɗa da cikawa kaza kaza, in ya zo kawai za a implementing ne kawai, in ya ce a yi kawai, kawai za a aiwatar. Misali yanzu ba, no, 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 babu misali.
Ba sai majalisa ta je ta gyaran kundi.
So misali yanzu maganar subsidy, tun da shi ya tsaya wa mutane a wuya, misali soja na zuwa ya ce an dawo da subsidy, babu wani process da za a biya a je majalisa, a ministoci, babu wannan. To mutane wannan abun suke yake ruruwa a ransu, yasa suke ganin cewa sojan ma ya karɓa. Tun maganan tana jita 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 jita, tana yawo, tana yawo. In ka amma duk da in kai la'akari da yanzu juyin mulkin ya yi karanci, duk da dai ga wasu Neighboring state ɗinmu abin ya faru.
Ne duk sun karɓa, eh.
To amma fa Malam Umar, idan fa abin ne ya kai intaha fa, idan fa abin ne ya kai intaha fa, ba fa wai wayannan in a tough rank din ne kake tunanin za su juyin mulkin.
Ƙanana ne.
Su ma wanda sun da su ake wannan wahala, su ne dan su za su yi so.
To ai ba lallai a samu alƙibla ba kuwa, domin wani abin nan karin magana aka ce da wanda devil you know is even better
Better than the angel you don't know.
Wanda ka sani ya fi komin muninsa, ya fi wanda baka sani ba da zai.
Ok, to yanzu idan aka zuro maka takwabin, za ka tsaya ka fara tambayan waye ne ya zuro takwabin sannan ka kama ya ciro ka?
Eh, inda ka ji zai yanke ka har ya bata ya maka abi, sai ka sake shi.
Ina, ai a wannan lokacin, ai a wannan lokacin ko da zai caka ma shi ne takwabi din, zai da za ka kama ka fito.
In ka ce ciwo kaga. Eh, sai ka
In ya so in an fito duk abin da zai faru ya faru.
Eh, to amma da kace wasu ba su san mulkin so, ai mulkin sojan nan an yi da yawa, kuma ba wai ya wani haifar da ɗa mai ido ba ne. So watakila ba a san mulkin sojan nan ba ne, kuma watakila in ka fara wannan shikenan, wannan ya karɓa, wannan ma ya zo ya kifar ya karɓa, to ina aka.
Eh to usually yanzu abin da ke faruwa shine idan soja ya karɓa, ana ɗaukan wasu watanni ne sai a zo a yi zaɓe, domin saboda wasu abubuwa su ɗan daidaita, sai a zo a yi zaɓe, mulki ya dawo demokuraɗiyya hannun farar hula kenan.
Ya, amma a haka sai da Yakubu Gowon ya shekara 9 ana cewa za a mai da mulki, lokacin da Babangida ya zo shi ma sai da ya shekara 8, sannan Abacha ya shekara 5.
Eh to,
Waɗannan su ne wanda za mu ce suka yi mulki mai tsawo na soja, amma akwai su da yawa wanda ga su nan. Ko shi Buhari ma da ya zo ya ce zai mika mulki bayan ya ƙwace a hannun Shagari, ya zo bai mika ba, daga baya sojojin yan uwansa suka kifar da shi. To shi ne abin da
Eh to ka san wato zamani, akwai zamani wato yana canjawa, so ba lallai abubuwan da suka faru wancan lokacin yanzu su sake faruwa ba.
Su sake faruwa.
Aka iya samun canji a su karɓa ɗin kuma a ɗan samu daidaito kuma a ƙara dawowa a shi mulkin farar hula ɗin.
Na. To ina ga bari mu ji ra'ayoyin masu kallonmu, watakila daga nan kuma mu naɗe tabarmar shirin. To masu kallonmu duka-duka a nan za mu dakata a game da wannan sharhi tare da bakonmu, wato Comrade Muhammad Awal Gombe, Awal Gombe ne wanda aka fi saninsa musamman a shafukan sada zumunta inda yake ba da gudumawa da bangarori daban-daban. To kafin mu buɗe layukan, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora, za ku kira kuma za ku bayyana ra'ayinku kamar yadda aka saba. A dakacin. To masha Allah, masu kallon mu barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kafin mu buɗe layukan, watakila ku fara shigowa don tofa albarkacin bakinku. A Comrade, barkamu da dawa.
Masha Allah.
Bari mu kalli a gurguje yaƙin nan na Gaza da Isra'ila, wanda ko G20 sun yi taro kwanakin baya ko shekaran jiya ne ma, wanda suka yadda a samar da halastacciyar ƙasar Falastinu, a daina wannan kashe-kashe na genocide na ƙare dangi da ake ta yi, mata da yara da sauransu. Gashi nan an lalata gine-gine da dukiyoyi, har sansanonin 'yan gudun hijira ake ta jefa rokoki da bama-bamai da sauransu. Mun ga yadda wani soja a Amurka wanda ya cinna wa kansa wuta. Ya ka kalli irin wannan, ya ka kalli ɗan adamtaka kawai, bai kamata a ce Isra'ila ta dawo cikin hayyacinta ba?
To, wato shi wannan abu da ake ta yi na yaƙi tsakanin Isra'ila da Falasɗinu abu ne da ya ɗau lokaci ana yin sa, kuma ana yin sa, kuma har yanzu wato an gagara cimma matsaya.
Fiye da shekara 40.
To amma an ka dubi abun ta wato fiskar ɗan adamtaka, wato akwai rashin tausayi, wato da kuma rashin kimanta shi ɗan adam ɗin.
Gaskiya ne.
Idan ka yi la'akari da yadda su misali farar fata ke cewa humanity, humanity, so kaga idan ka kalli wannan gefen sai ka ga babu wani abu face wato rashin tausayi da rashin imani a cikin irin wannan. So yanzu ka duba A yanzu shi wannan soja da ya zo ya yi wannan abun ne ya za ka samu ya dame su, ya rasa yadda zai yi, kawai let him
Ya dame shi. Ya mutu kawai.
kawai ya mutu kawai, saboda babu yadda zai yi, saboda abin ya ci shi. Kuma irin suna nan da yawa inda za ka samu they are from the Israel din, amma still they don't want abin.
Ba sa so.
Ba sa so, ba sa so. In kana gani, kana bin su a sashen sa abun nan har
Al'ummar Isra'ila ma da yawa suna yi wa sojojinsu ihu.
ƙwarai da gaske ba gaji har zanga-zanga sun yi akan cewa wannan abin da ake yi ya saba wa ɗan adamtaka, ka zo ka ringa kashe mata da yara da rusa muhalli, ya zamanto babu tausayi.
Mm. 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 Mm.
Wannan abu ne da wato ya ɗau hankula a duniya.
Akwai wannan yarinya 'yar shekaru 4 wacce aka ce ta ɓuya a cikin gawarwakin kawunanta da yayyanta da iyayenta da aka kashe, amma sai da suka bi suka kashe ta ita ma yarinyar.
Suna nan irin wannan ai da yawa. Misali in suka shigo ɗin nan, abubuwan da suke yi wato ya wuce misali, ya wuce tunanin ɗan adam.
Mm.
Misali kai ta kisa, kai ta abun nan, sannan kuma at the same time an zura musu idanu, musamman Middle East countries din sun zura musu idanu.
Mm. Su ƙasashen gabas ta tsakiya.
Su ƙasashen gabas ta tsakiya, su ƙasashen Larabawa sun zura musu ido, babu wani tasiri misali har zuwa yanzu.
Mm.
Misali idan ma yarjejeniya ce, idan ma wani abu ne saɓanin yarjejeniyan a cimma shi, amma har yanzu ba a cimma shi ba.
To amma suna ga kila ba su da ƙarfin da suka kai na wato yammacin duniya wanda suke goya wa Isra'ila ɗin ba.
Eh to amma aƙalla ai sai ku ɗan taka wata rawar gani.
Mm. Mm.
Ƙasashe nawa ne a zagaye? Ai suna da yawa ƙasashen.
Mm.
Aƙalla ya kamata su ɗan wani making move, ba irin wannan move ɗin zama a shashayin ba, ba shi ba. Tunda su wani yunkuri, tunda su ma wa'yancan sun fito with their full force ne, wato sun fito da ƙarfin su gaba ɗaya, sun tinkare mutanen nan, suna so su wato kai su bango ko su karar da su ko wani abin da ya kamata haka.
A yi wani yunƙuri dai da zai nuna da ƙarfinsu. Mm.
Sannan ku kuma kun zura idanu, kun zuba musu idanu.
Kuna Mm.
Kuma wancan tana ganin kamar tafi ƙarfin su ne, suna so ta murkushe su. Ku kuma a matsayin ku na yan uwansu misali, ya kamata a ce ai kun dan making wani move misali domin ganin an kawo canji.
Mm.
In kai la'akari da sauran ƙasashen yadda suke goyon bayan Isra'ila, da irin misali ka ji abin da Faransa take faɗa, ka ji abin da shugaban ƙasan Amerika yake faɗa, to ku kuma me kuka yi misali domin ganin an samu sassauci ko sasanci?
Mm. Mm.
Ba muna cewa a zo a haɗu a ta kashe juna ko ba wannan ba, amma dai ya kamata a samu wata matsayar wanda domin ganin an tsayar da wannan kashe-kashe ɗin da kasarar rayuka ɗin.
Mm. Gaskiya. To Allah ya sai mu ce Allah ya amsa wannan addu'a, ya zama dai an shawo kan wannan matsala ta inda za a daidaita wannan ko a menene ake cewa a tsagaita wuta. Ga kiraye-kirayen namu sun fara shigowa, to wannan ya tsinke kuma gashi nan dai. To ga lambobin nan a ko ga lambar a kan akwatunan talabijin ɗinku. To ga ma wani kiran ya shigo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Umar Gombe, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To Habu Oga, barka da shigowa.
Ina ma babban bakonka barka da zuwa wannan gida mai albarka.
To yana jinka. Na'am.
Allah ya saka ma shugaban sashen Hausa na Kaftan TV da alheri. Kullum kana kawo mana baki kala kala, ga sunan kuma kowa da irin albarkacin bakin shi wanda ke tofawa.
To muna godiya. Muna godiya sosai.
Allah saka da alheri. Wata kan kullum mu dai za mu ci gaba da kiran gwamnati ne, musamman ita gwamnatin tarayya, kama zuwa gwamnatin jihohi, akan irin matsanancin rayuwar da ake ciki a yanzu.
Na'am. Hmm.
Gashi har an shiga cewar yau ana zanga-zanga, gashi na ga kamar an ma kun nuno irin da ake zanga-zanga a Lagos haka.
Mm.
To irin wannan zanga-zanga ɗin ba ta da alfanu kwata-kwata a Najeriya. Ya kamata a ce shugabanni, musamman a yanzu, ita wannan zanga-zanga ɗin za ta iya juya ta koma kowace irin zanga-zanga. To shi ne ba ma fatan cewar a shiga zanga-zanga, saboda talakawa da mutane suna cikin damuwa.
Mm.
Ka san damuwa in ta mutane yawa, komai za su iya ɗauko, wanne irin action ne za su iya ɗauka domin su ga cewa sun yi samu mafita. Kuma ita ke kawo cewar kaga an ɓanata ainihin dukiyoyin al'umma da shaguna da kantuna kantuna ga an ɓaɓɓata domin talaka ya samu abin da zai je amfana da shi. To mu fatan mu a nan, ita gwamnatin tarayya duk irin kwake-kwaken da muke kawowa, ya kamata ta kawo hanya Yar wadda za ta kawo talaka sassauci a kan ainihin abubuwan da ke tafiya kansa.
Mm.
Kamar yadda nake ba da misali, in dai gwamnatin tarayya ta shirya cewa za ta kawo talakan Najeriya sassauci, kamar abin da ya shafi wannan tallafin man fetur da ta sauke yanzu, to ko da an dawo tallafin man fetur ɗin nan yanzu ba zai yi amfani ba, saboda amfanin kayayyakin da suka tsada ba za su sauko a yadda suke ba. To menene mafita? Mafita ita ce gwamnatin tarayya tabbar 'yan kasuwanni su je su shigo da kayayyakin abinci, kuma 'yan kasuwannin ba ya ce wai manyan manyan irin su Dangote, irin su Buwa ba, waɗannan mutane duk suke ƙara kashe ƙasa ga baki ɗayansu. A ban matasan mutane kowa ya shigo da abinci. Ina mai tabbatar maka in dai talaka ya samu abin da zai ci, duk sassa da ake a ƙasar nan talaka ba damuwa ke da ita ba. Amma a yanzu talaka ba abin da ke samu. Ai in ka je gun aiki, in kai bakanike ne, in kai me yake yi, ba abin da ke tafiya. To za a tsaya a ci babu ne, ka shi ciki wa bai ɗaukar babu a cikin shi. Ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta dubi Allah, ta dubi talakawan Najeriya da idan rahama, musamman mutanen arewa. Mu ne muka bata ainihin manya-manyan ƙuri'u a Najeriya ga baki ɗaya. Ta tausaya mai kuma mun fi kowa shiga cikin domin a samu sauci a rayuwa.
To Oga Habu mai kantin sauƙi.
Ina ma babban bako fatan alheri ya kuma gida lafiya, tashi lafiya daga Habu Ga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Eh. To amin. To Dabai daga Katsina, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutanen Bauchi.
Malam Umar Gombe, da fatan ka tashi lafiya.
To lafiya lau mutanen Bauchi, ya sanyi ko zafi ake?
Alhamdulillah, har Gombe zaka tambaye ni labari saboda kai ka riga ka shiga AC. In na kira waya daga Bauchi, in ka tambayi Bauchi sai ka tambayi Gombe.
To ai muna da, to mu je dai ya Gombe to. Ai bari mu tambaye ka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To alhamdulillah, gashi yana jin ka.
Babban bako.
Eh.
To da fatan kun tashi lafiya.
To lafiya kalau dan Maliki.
Wannan tasha da mai albarka, Ubangiji Allah ya kara mata albarka.
To Allahumma amin, Allahumma amin.
Malam Umar Gombe, yau dai an waye gari da zanga-zanga a Najeriya ko?
Eh ƙwarai.
To Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi.
To amin, amin.
Muna fatan zanga-zanga nan da aka waye gari da shi a bi shi bisa tsari da zanga-zanga.
To Allahumma amin.
Domin tsari na zanga-zanga ba a taɓa mutuncin kowa, ba a taɓa dukiyan kowa, ba a kaɗe kowa, ba a cin mutuncin kowa.
Gaskiya ne.
Amma bisa zanga-zanga yadda muka saba gani a Najeriya, muna ganin zanga-zanga ne wanda ya saba ma yadda ake yi a waɗansu wurare.
Gaskiya ne.
To muna fata Allah ya sa Najeriya ma ta waye ta iya zanga-zanga bisa dokoki.
Gaskiya ne.
Kuma abin da ke kara fata zanga-zangan mu a nan, waɗanda bai shafe su ma ba su shiga. Kaman ka samu aikata, za ka samu almajirai, za ka samu 'yan iskan gari, za ka samu 'yan ta'adda, za ka samu mutane waɗanda su in sun shiga ba wai niyyarsu su isar da saƙon zanga-zangan ba ne.
Kamar su waye?
A'a, ko wani abin da suke so su yi a cikin al'umma, wanda sai kuma yesu wani ma har ka same shi yana harbi, wani ka same shi yana sa wuta a inda bai, wani zai zo da haushin wani ne, wanda ka san haka yana faruwa haka a kasan nan.
To yanzu mun fahimce ka eh. Mm. Mm.
Sai zama ya ɓata zanga-zangan da ake yi.
Gaskiya ne.
Muna fata su masu zanga-zangan tunda dukansu masu hankali ne, su tsaftace zanga-zangan su su gama lafiya domin rayukan al'umman 'yan Najeriya.
Mm. Haka ne.
Duk da na san dai watakila suna yi dan kansu ne kaɗai. Da an kara musu albashi, eh?
A kamar ya? Kamar ya dan kansu.
Da an kara musu albashi ya kai miliyan 1 1 da suka roka, da ba za su shiga zanga-zangan ba. Suna yi ne dan kansu.
To.
Ka san Malam Umar Gombe, ka san abin da talaka ya fi buƙata a ƙasar nan?
Eh. Me yake so?
Babba in dai talaka, wato in an ce talaka, mutumin kauye, manomi, shine asalin ƙarshen talaka.
Mm.
To abin da yake so, in gwamnati yau ta saukar da kuɗin taki ya dawo 5,000, wannan maganin feshi ya dawo 1,000 ko da 200, to wallahi an gama da talakan Najeriya.
Mm. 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 To.
Wallahi gwamnati ya je su yi ta satan su, babu abin da talaka ya dame shi da su, sai dai an je lahira su biya shi.
To, dan Maliki, muna godiya da wannan gudunmawa ta.
Malam Umar Gombe, a ƙarshe,
A gurguje. Mm.
wannan tasha naku mai albarka, Ubangiji Allah ya kara mata ɗaukaka.
To Allahumma amin. Amin ya Allah.
Allah ku ma'aikatan, Ubangiji Allah ya ɗaukaka ku.
Amin, amin ya Allah.
Muna muku fata Allah ya sa yadda kuka ji shawarwarin al'ummomi da manyan baƙi mutanen kirki, ya zama ku samu madafin ikon da za ku gyara ƙasar nan.
Amin. Mm.
Ku tashi lafiya, ɗan malikin Firo, Daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
Allahumma amin. To dan Malikin Firo, muna godiya da wannan gudunmawa ta gabar. Mu je ga mai kira na gaba kafin mu koma ga bakonmu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umar Gombe, barka da safiya.
To barka ka dai mutanen Zazzau. Zazzau ake cewa ne ko Zaria?
Eh, to duk yadda ka faɗa daidai ne, amma dai Zaria City, birnin Zaria haka yake, kuma Zaria City. Ka san duk faɗin Najeriya babu wani birni da ta zama city irin ta Zaria City, haka yake abin da ka faɗa ƙwarai.
Kai dai yanzu kar Kanawa su je ka, mu je ga abinda mu je ga maudu'i. Mu je ga maudu'in mu, wai kar Kanawa su ji ka, wannan ba ruwa na.
Ba da Allah ka bari Umar Gombe. Ana Umar Gombe, sai fa an wuce ta Zaria za a je Kano, ba fa ta Kano ake bi a je Zaria ba.
Bismillah. A to in mutum ya fito Sokoto ba?
Ai Zaria birni ne, ai tana gaba da kowane jiha. Ina ai ba zai haka ba, wane mutum.
To.
To Umar Gombe, barkanku da safiya.
To barka ka dai.
To kai tsaye suna na Awwal Abbas Fada, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
To madalla, barka da shigowa.
Umar Gombe, ni zan kalli maganar zanga-zanga ne da yau ƙungiyar kwadugo ta fito. To Umar Gombe, a tsakanina da Allah, ƙungiyar kwadugo muna musu mummunan zato.
A'a, kamar ya?
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, bi na hankali.
Yawwa, to a sai ka yi bayani gaskiya.
Magana ka bi na hankali.
Na ɗauka kyakkyawar zato kake nema kace mummuna ɗaya, amma
Akwai kai na musu a kashi 10 muna musu kyakkyawan zato kashi 3 ne, mummunan zato kashi 3. Ga dalilai na.
Mummunan zato kashi 7.
Muna ganin cewa kundin tsarin mulkin kasa ne ya tanadar da su da duk abubuwan da suke ba suna yi ne da molanka ba, ko suna yi ba akan tsari ba. Kundin tsarin mulkin kasa da ya ba shugaban kasa dama, ya ba gwamnoni dama, ya ba ministoci dama, duk abubuwan da ake a Najeriya shi ma shi ba ƙungiyar kwadugo dama. Da mu ne kuma ɗan Najeriya, mu ne ƙungiyar kwadugo, dan al'umma su ne ƙungiyar kwadugo. Amma Umar Gombe, mutanen nan a wani ɓarayi sai kamar suna yi da talaka, wani ɓarayi sai kamar ba su damu da talaka ba. Ga dalilai kamar haka.
To,
yanzu Umar Gombe, don Allah don Annabi, idan mutanen don Allah suke yi, watanni kamar 2 da wuce zuwa 3 sun kira zanga-zanga mai kyau wanda 'yan Najeriya mun karɓa, wanda har kowa a Najeriya ya karɓa, jiragen sama sun karɓa, NEPA ta karɓa, mu 'yan kasuwa sun karɓa, kowa ya karɓa. Amma suka je akan kankanin abu na rumba-rumba da gwamnatin mai yaudariyar gwamnatin nan ta gaya musu.
Amma a faɗaɗa wannan zargi ne kake cewa sun yarjejeniya akan wani abin duniya.
A rage a sana a Umar Gombe.
Eh, mu batta a zargi ne dai kake.
Sun je sun zauna da gwamnati, gwamnati ta alkawari za ta cika musu wasu alkawarka, sun je yaji aiki. Kun faɗan mana.
Eh, amma alƙawuran ba na ƙashin kai ba ne, a na al'umman ne.
Eh, amma ai dama ba, to mu ai muna ganin kamar ma na kashin kansu ne.
Yawa, shi ne ai nace zargi kake.
Ga dalilai na a gurguje. Umar Gombe, babban abin da ƙungiyar kwadugo za ta kafe, ta kafe, ta jajirce, 'yan Najeriya mara mata baya, farko shine maganar man fetur. Duk wannan bala'in da masifa a kashi 10 kashi 9 ɗan Najeriya ke cikin, Umar Gombe, wallahi wannan man fetur din shi ya haifar da shi. Dala tana jin bayan shi ne. Amma Umar Gombe, sai ka ji mutanen nan a kullum ma abin da suka fi mai da hankali akai, kullum ina jin rediyo ma na kashe rediyo na, wasu na maganar wani ƙara ma'aikata albashi. A ba mu sai ka aika ma'aikata albashi ba. Amma Umar Gombe, babban matsalar ma'aikatan Najeriya ma'aikata ne, ma'aikata su nawa ne a Najeriya? Su ma suna da haƙƙi 'yan Najeriya, amma su nawa ne a Najeriya? Yi ai abin da ya kamata ƙungiyar gwargo in dai tana abin da talaka ne tsakaninta da Allah, to abin da aka fi jajircewa shine maganar man fetur, sai a dawo maganar kuma tattalin arziki. Amma ba maganar ma'aikata ba, ma'aikata guda nawa ne a Najeriya? Kuma ma'aikaci in za a ba 500,000 zai shiga kasuwa ba albarka, ne amfanin ta? Ai abubuwa su samu sauƙi, man fetur ya sauka, a samu sauƙi. Yau ma'aikaci da 50,000 ɗin ko 30 ya shiga kasuwa ya ruku-ruku da kaya ya tafi gidan shi, yana ijewa yana nishi. Amma me na amfani wani a yanka ce mana wai a ƙara ma'aikata albashi ko wani abu? Ƙungiyar kwadugo muna masu kyakkyawan zato. Wannan kira suka yi mun ansa, dan jikin kowa ya gaya mashi an ci gudu an gaji.
Yawwa, to abin da muke so kenan ka ce ai.
A kashi 10 ba su tsoron Allah, inda suna tsoron Allah wallahi ba za su mana irin wannan mulkin ba. Abin da ya rage masu kawai kenan wannan zanga-zanga, 'yan Najeriya ya fito ya zanga-zanga cikin lumana. Kundin tsarin mulki kasa ne ya ba mu dama, in an wani ba dai mu fito mu yi bore, ɗan Najeriya su fito mu yi bore cikin tsari, kar mu ai koma sace, kar a koma farmasa kayan al'umma, mu fito kan titina. Kuma yanzu gashi na gama shiri na, za mu fita in Allah ya so ya yi wannan gwamnatin ko ta canza ko Allah ya sauya mana ita mafi alkhairi. Da fatan za ku tashi lafiya.
Awal Abbas faɗa daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To, Awal Abbas a faɗaɗa daga Zazzau, muna godiya da wannan gudunmawa ta ga kana jin bayanansa watakila. Assalamu alaikum.
To, alaikum salam.
Na'am.
Alhaji Umar Gombe, babban bako, barkanku da hantsi.
Yawa, to muna neman Kanawa din ma sai ga su da.
To, ga Usman Abdu yana kira daga Kano.
To, Ala Usman, barka da shigowa.
Kuna nema me kuke so, me kuke so a
A wani bazazzagi ne ya sauka yanzu, ba ina jin baka ji shi ba eh.
To, da farko dai ni abin da nake magana akai shine ni dai ina goyon bayan zanga-zangar nan a yi ta 100%. Kuma abin da ita bani mamaki, da Lagos da Osun da Edo da suka fara fitowa tun kafin a fara zanga-zanga, wadda arewa ita ya kamata ta yi wannan, domin mun fi su ɗanɗana azabar zafin rayuwa. Saboda Allah, idan ka ga yadda abinci ke tsada a jihar Kano, zaka sha mamaki.
Amma mun fi su kuwa?
Zaka sha mamaki, Haji Umar.
Na ce mun fi su kuwa, saboda masara da gero da abin nan da wake duk daga nan arewa ake kaiwa wajen su fa.
Duk daga arewa ke kaiwa, amma kuma mu din mun fi ɗanɗana azabar tsadar rayuwa saboda ba mu da hanyoyin samun kuɗin shiga.
Oho, to, na gane eh.
Talauci ya mana kaka gida a arewacin Najeriya.
Na'am.
Ga geran, ga dawar, ga shinkafar, amma ba za ka iya siya ba. Idan ka zo yanzu wake ana sai da shi 2,300.
Gaskiya ne.
Na tambayi kwanon wake a jiya, 2,300, muke noma shi. Me ya samun ka? Me ka samu da za ka iya siyan wake 2,300 kwano ɗaya?
Gaskiya.
Amma idan ka je kamar Lagos, saboda samun kuɗin shiga da abubuwa da suke na samun kuɗi daban-daban, za ka ga za su iya siyan nasa ba su sha wahala ba. Amma su suka fara fitowa zanga-zangar nan tun ajiya. Ina goyon baya kuma ina kiran da 'yan arewa su fito a nuna ɓacin ransu, domin makaho baya sanin kana ganin sa fa sai ka taɓa shi. Shugabannin nan in ba yi musu kai ba, wallahi tallahi mutukar suna ganin kana tafiya akan titi, wallahi sai ka faɗi sannan za su gane cewa kana cikin wani hali.
Subhanallah, subhanallah.
Amma in dai za su ga kana tafiya, wallahi babu ruwan su.
Subhanallah.
Kamar kai ne yanzu idan kake zaune nan muke ganin ka tas da kai, in kace kana jin yunwa ba za mu yarda ba. To
Gaskiya, kuma wakilan yawan nake ji.
Kuma ba za mu saba da kake ciki ba. Kamar yadda babban bako yake magana da Isra'ila take cin kashinta a Falastini, yankin Laraba nan kowa ija bakin su shiru.
Gaskiya ne.
Ai ko da zafafan kalamai ya kamata su fito su nuna ɓacin ransu, da zafafan kalamai su riƙa ga Isra'ila, amma kowa ya sa ido.
Gaskiya.
To haka ita ma Najeriya, idan ka sa ido za ka ci gaba da ɗanɗana kuɗarka, babu wanda zai kama ka tallafi. Kuma kullum gwamnatin tarayya tana cewa za ta fito da hatsi da kayayyakin abinci tan 40,000. Ni na san ba ta da su, na tabbatar gwamnatin tarayya ba ta da tan 40,000 da za ta raba talakawa, amma tana cewa za ta fito da shi, har yau har gobe ta kasa fito da shi. Tallafi ta ce za ta sa mutane na rage raɗaɗin man fetur ta ƙara, har yau har gobe sau biyu ta bayar. Tun Nuwamba take cewa za ta riƙa satin wata duk wata. Jihar Kano har yau ba su sa ba, jihohin arewa har yau ba su sa ba. To me yake cikin irin wannan? To da wannan ina kira da jama'a su fito su zaman dirshan na kwana 2 nan, zaman dirshan, ba wai su fito su koma ba, zaman dirshan har sai kwana 2 a cika, don su nuna cewar a matsake a takura ake.
To.
Da wannan nake mana fatan alkhairi, Allah mai da wannan bako gida lafiya, Allah ya zama da kasa lafiya, kuma Allah ka mana saukin wannan kuncin rayuwa.
To Allahumma amin.
A tashi lafiya.
To Allahumma amin. To muna godiya Usman Abdu Tamburawa. Lokaci ya fara hararan mu, za mu fara ƙirga adadin a kiran da za mu iya ɗauka daga yanzu. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ya aiki, ya kuke?
Lafiya eh Hajiya, barka da shigowa.
Barka ka da Malam Umar.
Na ya Katsina?
Ya lafiya lau, alhamdulillah. Ba mu dai da wuta mu ma yanzu ba a daɗe dai da mai domin wutar ba, ban ji abin da
To ayya eh mun yi magana akan zanga-zanga ne Hajiya da sauran abin nan zanga-zangar da aka fara yau.
Eh? Ok, jiya ma mun yi magana akan zanga-zangan, jiya ma mun yi magana akan zanga-zanga.
Eh to sun fara yau eh.
Amma mu muna ba da goyon baya a hito a yi zanga-zanga, saboda ina ga gwamnatin nan yaren da take ji kenan. An ji. Su kuma shugabannin DSS kai ta ko wai suna masu barazana, to barazanan me za su yi masu?
Eh.
Inda suna son a bar wannan zanga-zanga, ai tuntuni shi shugaban ƙasa da ya yi solving ɗin wannan matsalolin da 'yan Najeriya suke ciki. Mutum ina mamaki in kana ɗan Najeriya, in abu bai shahe ka ba ko kuma ka wuce abu, shikenan sai ka zauna a ta yin abin da aka ga dama. Talakawan Najeriya suna cikin matsala, suna cikin matsala ba kaɗan ba. Wallahi Malam Umar Gombe, sai ko da yake kila watakila kai kana Abuja ba ka sanin abubuwan da talakawa ke.
Eh, muna sane wallahi hajiya, muna sane, muna sane.
Allah ba kamar mu yan yankunan mu da wa'annan bandits din sun hana mutane zaman lafiya. Duk 'yan ƙauyuka sun zo cikin birnika, birane. Wannan wani irin abu ne? Kuma sannan a ce za a nuna ma gwamnati abubuwan da ake ciki ta ba a ce wai ba ma a yadda da wannan ba.
Mm.
Ai ƙara dama duk wanda da yake Najeriya ya wannan ɗanɗana kuɗar da yake, sai dai su manya shugabanni. To muna son su ci gaba su nuna ma duniya, duniya za su nuna ma ga matsalar da Najeriya take ciki.
Mm. Mm.
Ai na ji ma ana magana juyin mulki. Eh, juyin mulki bai da wani amfani, amma kuma in ta kai intaha, in mun san za a samu sassauci a Najeriya, wallahi juyin mulkin ya yi.
Mm.
Da kullum kwanan duniya mutane suna cikin matsala.
To ai babu tabbacin ne hajiya ko za a iya samu.
Ban
Eh, na ce babu tabbacin ko juyin mulkin zai iya haifar da ɗa mai ido ɗin shi ma.
To abubuwa so muke kada ya haifar da wahala, so muke ya haifar da sauƙi.
Mm.
Sauƙi duk inda muka yunwa ta ishi mutane, ka san idan yunwa da wahala ta ishi mutane ba su ganin ɗagun komai, so suke dai ko da wani lokaci su samu sauƙi.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ka kawo mana sauƙi.
To Allahumma amin.
Mu kiran da muke yi kenan, mu 'yan Najeriya ne, muna cikin Najeriya, iyayenmu da kakanninmu ko muna Najeriya. Shi ya sanya muke kishin Najeriya, ba mu da inda za mu.
Gaskiya ne.
Muna nan da 'ya'yanmu da jikokinmu muna nan cikin Najeriya. Shi ya sanya mu ma babu son abin da zai taɓa Najeriya, babu son ta, babu son shi kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ka kawo mana mafita. Wannan yunwa da shugaba Tinubu ya sa mutane cikin ta, Ubangiji Allah ka kawo mana sauci.
Gaskiya ne hajiya. Amin. To
Wannan bakar rayuwar da mutane suke cikin ta, kowa na kuka. Allah ka kawo mana sassauci, Allah ka kawo mana mafita.
Allahumma amin.
Kamar da sauyi na alkhairi, to huta lafiya.
Allahumma amin. To Allahumma amin. To muna to amin.
Kuma Allah ya maku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin hajiya amin. Bari mu daga kira na ƙarshe a nan san mu koma ga bakonmu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Jona daga kudancin Kaduna.
Ah, to Jona, kwana 10.
Wallahi Umar Gombe, wallahi to magana yin ne da na recharge ma yanzu ba ta zuwa. To, ni ina so magana akan wannan zanga-zangan ne.
Eh yawa, ka fito ne?
Wallahi ni na ta jira ana faɗa dan local gidan rediyon da muke da shi a Kafanchan jiya, na ce dan Allah a faɗa mana an sa news. Ina ne mu ire mu za mu fito. Mun ji TUC sun ce sun fita a cikin wannan shirin. To sun ji an ba su kuɗi ne. Wannan Najeriya fa Umar Gombe sai mun cire addini, mun cire son zuciya, mu fito mu yake manyan nan, mu yake su na ba na rikici ba.
Hmm.
Mu jiya musu mun san hakkinmu, mun san menene ya kamata a yi mana. To mu a nan ma mun so mu tambaya ne a kudancin Kaduna za fito domin wuri kowa yana shirye ya goyon baya. Amma daga nan Umar Gombe zuwa Kaduna sai ka kashe 5,500.
Eh, daga Kafancan daga Kafancan zuwa Kaduna.
To Umar Gombe ka kashe 11,000 zai da dawa, ai ka ga za ki jiki. Wallahi wallahi in ba fito an nuna ma manyan na ana wahala ba, ba za su sani ba.
To
Dalili na je siya Indomie fa shekaran jiya, Indomie Hungry Man 450, jiya 750.
subhanallah. Mm.
Don Allah akwai gaskiya wani abu?
Gaskiya gaskiya babu.
Akwai gaskiya? A duba mana, muna wahala, muna yanayin wahala.
Mm.
Suna so sai mun fito mun tafiya sirara ne su san wahala ya ishe mu. Dan Allah gwamnatin Tinubu ta duba ta gani.
Subhanallah.
Ɗan fawa ma ba sai ba har yau ba Umar Gombe, har yau ban ga alert ba. Amma an sa suke wata 10 daidai ba biya ba, wata 2 ko aka ban.
Wata nawa? Inna inna inna
Kuma na kashe kuɗin mota ne na zuwa aiki, in je in dawo in dawo ba biya ni ba.
Hayya.
Umar Gombe, mu a Kaftan TV muna so su biya mu gaskiya muna yanayi na wahala.
To Allah ya sa su biya, eh Allah ya sa su. Allah ya sa su biya Jona.
Amin.
Mm.
Tinubu nan da ya gyara ba fa ya sauka ya tafi, in ya gama zai iya ba. Domin ya da yana so ya fi Buhari ma. Allah ya taimake mu a tashi lafiya.
To Allahumma amin. Muna godiya Jona daga kudancin Kaduna. Ah, Comrade kaji kiraye-kiraye ta ko ta ina mafi yawa dai akan zanga-zangar da ake ta magana.
To sosai.
Eh, to me zaka ce?
Ai wato ai kamar matashiyan da na yi ma ne daga farko cewa language, wato language ne na duniya, wato shi wannan zanga-zanga ɗin Cewa mutane su zo su wato su bayyana abin da yake damun su gwamnati.
Eh. Mm. Shi wannan zanga-zanga eh. Ita Hajiya Salamatu ta ce ma shine yaren da gwamnati ke
Shi ne yaren, ai a wannan situation din yaren da gwamnatin ya kamata su kenan. Ai na baka misali ɗazu, na ce maka cewa mutanen nan, mutanen da suke alaka da su kullum, wato yan uwansu ne. Misali, in kai sanata ne, ai ni mu'amala kullum ai ni zaka gani.
Kamar ya? Eh, oho, to.
Misali, ka zo can ba ni zaka gani, in ka koma gida iyalanka za gani. Wato abin da nake so na ce shine, ka ga talaka wato yana wannan irin wahala na kwana biyu ban ci abinci ba, zai ma wahala saboda ai ba shiga suke ba.
To ai ba sa shiga cikin
To ta ya za su gane? Akwai wanda ya kira ke ce shi baya goyon bayan zanga-zanga. To idan misali ba a yi zanga-zanga ba, ta wani yanayi ne gwamnati za ta gane cewa talaka ya shiga halin wayo ni Allah?
Watakila a gidajen jaridu haka irin
Waye da waye suke samu su zo gidajen jaridu?
So gara a fito kan titi kawai.
Gwara fito a nuna. To wasu ƙasashe ai zaman dirshan ma suke. Yanzu wasu ƙasashen fada shugaban ƙasar za su je su taru su zauna a wurin
Eh, ga Usman daga Kano ya ce zaman dirshan ya kamata a yi na awa 48.
sosai, ƙwarai da gaske. A je a zauna, wasu su tafi National Assembly, wasu su tafi fadar shugaba, a je a zauna. So idan ba hakan aka yi ba, ai gwamnatin ba za ta, yanzu kana ga gwamnati tana da tausayi ne? Yan siyasa mu suna da tausayi ne? Inda suna da tausayi, wannan halin da ake ciki za a shiga ne? Kai ka bar ma 'yan siyasan, hatta attajiran mu suna da tausayi ne? Ai ba su da shi, balle dan siyasa wanda dama yaudara ce da kaza, ƙarairayi da kaza da kaza da kaza da kaza. So babu ruwansu, babu yaren da za ka musu gane cewa fa akwai matsala fa, hatta kujerar tawa tana rawa. Shine wannan
Zanga-zangar.
ƙwarai da gaske.
To kamar yadda shi ma Jona don ga labarai suna fitowa cewa ita TUC ta janye a cikin wannan yajin aiki, har ma ta ce wa ita ƙungiyar NLC cewa wannan yajin aiki ba zai haifar da ɗa mai ido ba. So wasu suna ta zargin ko sun karɓi kuɗi ne ko dai akwai abin da kake ganin suka hanga.
To Malam Umar, Najeriya kan menene ba zai iya faruwa ba? Ai Najeriya abinda ma in ma kai tunanin akwai abinda ba zai faru ba, ka yaudare kanka.
Eh, eh,
So komai mai iya faruwa ne, amma mu dai abinda muke kallo na zahiri, misali a matsayin mu na wato 'yan Najeriya da muka san shugabannin Najeriya da 'yan siyasar Najeriya, mun san wannan abin shi ne kaɗai zai iya zama musu barazana.
eh.
Ba muna cewa a yi wato misali zanga-zanga da za a taɓa dukiyoyin mutane ba, wannan muke magana ba.
A yi fito na fito, eh.
Wato muna maganan peaceful demonstration ne, wato zanga-zanga ta lumana da nuna cewa gwamnati ta shigo domin ganin talaka ya samu sauƙi a wannan yanayin da ake ciki.
Mana, eh.
Amma in gwamnati ma na da hankali, wannan yanayin fa na iya kawo harkar taɓarɓarewar harkar tsaro ninki ba ninki. Yana ɗaya daga ciki, saboda babu yadda za a yi mutumin da ya ƙoshi yana kwance a gidansa ya tashi koma jeji da rayuwa ko kuma ya ɗau bindiga ko wannan, zai yi wahala.
A ba zai
So yunwa ke sa wasu. So idan gwamnati bata addressing wannan challenges din ba, akwai babban ƙalubale wanda yanzu kaga wasu yankuna yanzu wanda ta kira take maganan cewa hatta noma yana zama musu barazana a yankunansu. To idan misali ba a yi noman ba, insecurity ya sa ba a yi noma ba, ga kuma talauci, ga yunwa, yaya kana ga wannan abin da yake faruwa na sace-sace?
Ga rufe kan iyakoki.
You understand? Yanzu kana ga ma'aikaci ba kowane ma'aikaci ne zai iya ɗaukar nauyin 'ya'yansa biyu a university ba.
Gaskiya ne. Ɗaya ma wani abu da
Wani ɗaya ma. Sannan kuma yanzu ba kowa zai iya kai ɗayansa private school ba saboda yanayi da halin da ake ciki misali. To idan misali an tafi ba a zuwa makaranta, to sai yaya? Kaga wato harkar ilimi ya taɓarɓare. Idan harkar ilimi ya taɓarɓare, banda ilimi I can do me anything, duk abin da ya zo hannu zan iya faɗawa.
Gaskiya. Subhana.
So wannan idan gwamnati ba ta yi wannan tafargaba ta shigo wannan abun ba, to fa zai haifar da abu da yawa wanda zai haifar da damage na kusan shekara 10.
To Allah ya sawaka.
Amin.
Allah ya sawaka. Muna godiya da wannan gudunmawa taka da ka ba mu, da fatan Allah ya maida ka gida lafiya. To masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na wannan safiya.
Ina godiya.
A madadin shi bakon namu wato Comrade Awal Gombe, Wanda mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum, da kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudumawa daga sassa daban-daban a cikin wannan shiri namu, yayin da sauran ma'aikatanmu kamar Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri da kuma Mr. Bright da Daniel waɗanda suka sada mu da ku. Sunana Umar Muhammad Gombe wanda na jagoranci shirin tun daga farko har zuwa yanzu nake ban kwana da ku da fatan za mu wuni lafiya, kuma a tare mu a shirinmu na gobe da safe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shiri. Ma'asala.